وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Alhamdulillah, muna ƙara godewa Allah tabaraka wa ta'ala bisa jerantuwan ni'imomin shi a gare mu. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana daga baiwar shi, ya amshi dukkan ibadunmu, ya gafarta zunubanmu, ya gyara kurakuranmu, ya biya bukatunmu da bukatun waɗanda muke ma addu'a, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna yi wa junanmu barka da kammala ibadar Ramadan lafiya. Allah ya amsa mana. Allah ya sa muna cikin ‘yantattun wannan wata mai albarka, kuma Allah ya ta maimaita mana. Kamar yadda muka saba kowane sati muna lakhasa ko muna ɗan bayani akan ma'anonin abin da huɗubar satin nan ta ƙunsa da kuma akan maudu'in da huɗuban za ta yi magana. A yau huɗubar mu za ta yi magana akan zaman lafiya. Maudu'in zaman lafiya, ‘yan uwa, maudu'i ne ba ɗan ƙarami ba. Domin duk abin da ka ga ya yuyu a duniya kaf, to hasila ne na zaman lafiya, wato sakamako ne na ana zaune lafiya. Idan ka ga al'umma ta samu ilimi, to wannan yana nuna tana zaune lafiya. In ka ga ta iya yin addinin ta daidai, ya nuna tana zaune lafiya. In ka ga ta samu arziki, ya nuna tana zaune lafiya. In ka ga ta samu ci gaba kowane iri, to abin da ya haifi wannan ci gaban kowane iri ne, zaman lafiya ne. Domin daga ranan da al'umma suka wayi gari cikin fitina da tashin hankali, makaranta ba za ta jiyu ba, don haka maganan ilimi ya rushe. Gona ba za ta jiyu ba, don haka maganan ƙoshi ya wuce, ba abinci, za a shiga yunwa ne. A kowane irin ci gaba, to addinin ma ba zai yiwu ba, saboda ai ba a samu nutsuwan da za a je masallaci a tsaye da sallah ko a tafi coci a je a yi ibadan coci ba. Ashe al'ummar musulmi, zaman lafiya shine babban jari ga kowane irin abin da ɗan adam zai aikata a wannan duniyar. Shi ya sanya dukkan addinai, ba musulunci kawai ba, babu wani addini guda ɗaya da aka gina shi akan tashin hankali, babu. Duk lokacin da kaga wani mai addini ya mayar da tashin hankali sana'an shi, to ba wannan ba koyarwar addini ba ne, ra'ayin shi mai addinin ne, amma ba addini ya sa shi ba. Yanzu ka fara da addininmu na musulunci. Sunan addinin ma fa al-Islam, peace, ko ba shi wani Islam? Sunan addinin ma zaman lafiya. Ubangijinmu mai addinin, Allah tabaraka wa ta'ala, sunan shi Assalam, mai aminci, mai amintarwa, amintacce. Yau ni da kai a musulunci aka ce idan ka fara haɗuwa da ni kafin ka yi mun magana, ko idan na fara haɗuwa da kai kafin in yi maka magana, mu fara sabunta yarjejeniyar zaman lafiya. Assalamu alaikum. Mu sabunta yarjejeniyar zaman lafiya kafin komai. Saboda haka kullum farkonmu da ƙarshen mu a musulunci, abin da aka koya mana aminci. Da na gamu da kai, ce alƙawarinmu nan da muka yi na addininmu na zaman lafiya, ina ƙara gaya maka har yanzu ni da kai za mu zauna lafiya. Assalamu alaikum. Kai ma sai ka ce mun wa alaikumus salam. Ni na baka tabbacin aminci, kai ma sai ka ce mun kai ma ka bani tabbacin aminci, ba za mu cuci juna ba. Idan muka yi sallah muka ƙare, ka diba girman sallah, mun zo mun gana da ubangijinmu. Almusalli yunaji rabbahu. Mai sallah fa ya zo meeting ne da ubangiji. Shi yasa zaka ji idan zaka fara sallah, abin da zaka ce Allahu akbar, wato wanda ka zo meeting da shi Mai girma ne, ba wani mai girma sai shi. Shine kace Allahu akbar, ka buɗe meeting ɗinka kenan. Sai ka fara masa kirari: alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu. Ka fara magana da wanda kake meeting da shi kenan. Almusalli yunaji rabbahu. Shi yasa sallah ta zama babbar ibada. Amma kullun so biyar in ka tsaya gaban Ubangijinka kai sallah, ka sauke haƙƙin shi na bauta da ya ɗora maka, za ka tashi kuma ka shiga sauran zarufin rayuwanka, sai zaunar da kai ce kafin ka tashi sai ka sake bana tabbacin alƙawarin da ka yi min na za ka zauna da kowa lafiya. Shine kan ka tashi, Allah bai sallame ka a sallah ba sai ka yi sallama. Me take nufi? Ka kalli dama ka ce assalamu alaikum, ka kalli hagu ka ce assalamu alaikum. Ba haka ake yi ba? Wato sai ka gaya wa Allah, ya Ubangiji, kana da bayi kashi biyu. Akwai musulmi masu imani wanda suka bi ka, su ne ashabul yamini. Akwai kafirai takadarai waɗanda suka kafirce maka, su ne ashabu shimali. Amma tun da ka haɗa ni zama ni da su duka, da musulmi da wanda ba musulmi ba, Allah, na yi maka alkawari zan zauna da kowa lafiya. Sai ka kalli da maka ce assalamu alaikum, ya ku muminai, na yi muku alkawari ga ni a gaban Allah zan zauna da ku lafiya. Sai ka kalli hagu ka cewa kafirai assalamu alaikum, kuma ga ni a gaban Ubangiji na yi muku alkawarin zan zauna da ku lafiya. Da ka tafi bayan asuba, ana zumawa bayan azhar, sai Allah ce dawo, sake mun wannan alkawarin, ka sake yi. A jima bayan la'asar Allah ce dawo, sake mun wannan alkawarin, ka sake yi. A jima bayan magariba Allah ce dawo. Kai dare yayi zaka kwanta, sai ka ce wa Allah na yi maka alkawari dukkan bayinka musulminsu da kafiransu a cikin daren nan har gari ya waye ba zan cuce su ba, na zawo da sallan asuba na sabinta alkawari. Wannan shine addinin mu na musulunci. Ban san sauran addinai ba, ba ni da ilimi akan sauran addinai, amma dai ina da wani yaƙini guda ɗaya: ba mai addinin da zai zo ya gina addinin shi akan tashin hankali, saboda ai ko addinin ya gina shi dan kasuwanci ba dan Allah ba, to ai kasuwancin ba zai yi ba. Ko addinin ya gina shi dan ya ji daɗi ba dan Allah ba, ai jin daɗin ba zai yi ba matuƙar ba zaman lafiya. Saboda haka ba wani addini guda ɗaya tak da mai addini ya gina shi akan rashin zaman lafiya, babu. To idan muka zo addinanmu sun yi mana umarni da mu zauna lafiya, sai muka ce mun kiya, sai muka kama faɗa da juna. Dan Allah, wani ci gaba muka taɓa samu a cikin faɗa da juna? Idan duk al'ummar da suka faɗa cikin rigima, to yana musu albishir da abu guda ɗaya: suna faranta ran maƙiyansu ne kawai. Maƙiyinka shi kaɗai yake jin daɗin ya ganka cikin fitina, amma ba dai masoyi ba. Ka rasa ɗanka, ka rasa ɗan uwanka, ka rasa mahaifinka, ka rasa iyalinka, ka rasa maƙocinka, ka rasa abokinka, ka rasa dukiyanka, me ribanka a ciki? Kai ma ƙarshe an zo a rasa ka kenan, ka rasa kanka da kanka. To shi ya sanya addininmu na musulunci sai yake faɗa mana dolen kowane musulmi ne ya yi ƙoƙari ya guji fitina duk yadda take. Sai Allah ya ce mana ita fitina tana da wani shu'umanci guda ɗaya, ba wanda ya nemo ta kawai take samu ba. Wata ku fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassatan. Ku ji tsoron fitinar da idan ta zo gamewa take yi. Shi ya sanya duk lokacin da aka tayar da fitina, labudda akwai wani bari'i bawan Allah, bai san hawa bai san sauka ba, sai ta ritsa da shi, ko ta same shi, ko ta samu dan uwan shi, ko ta samu dukiyan shi. Bawan Allah bai san hawa bai san sauka ba, haƙƙin shi yana kan wanda ya tado wannan fitinar. Ko da shi wanda ya tado fitinan ya tsira, to in dai ta cutar da wani bai tsira ba, tunda haƙƙin shi yana kan waɗannan da ta cutar. Saboda haka akwai hanyoyi da yawa. Abin da yasa na zaɓi wannan maudu'i, wani zai ce me yasa nake ta wannan magana? Na farko dai tunatar da kai ne, kuma wajibi ne. Na biyu, ɗan tsakanin nan wani yankinmu, bayan duk fitincin da suke faruwa a ƙasar nan, banditry a can, Boko Haram a can, kidnapping a ko'ina, to Jos a satin nan an samu kai cikin wani yanayi wanda daman ko da yake za a yi cewa mazauna wurin sun ɗan saba. To amma sabo da sharri sabo ne mai kyau? Ba za a yi abin da ya dace wajen dakatarwa ba? Ya kamata.
To wannan huɗubar na yi shimfiɗan farko akan shi kanshi zaman lafiyar, har waɗanda ma suke zaune lafiyan su ƙara gane ni'imar da suke cikinta don su maintaining. Sannan na dira akan su kuma yankin Jos da suka samu kansu a wannan yanayin. Na farko, muna kiransu da su kai zuciya nesa. Na biyu, ita duk inda kaga fitina tana farawa ne da ɗan abu kaɗan ƙarami, sai a zo a fara yaɗa jita-jita bayan wannan abun, musamman yanzu lokacin social media ɗin nan. Daga nan sai fushi, sai abu ya fara girma, ƙarshe kuma sai a afka cikin abin da daga ƙarshe za a dawo ana nadama. An rusa kai, an rusa tattalin arziki. Akwai kiran da zan yi musamman ga ɓangare guda biyu: shugabannin addini da shugabannin al'umma. Zan fara da shugabannin addini, kuma zan fara da addininmu na Musulunci, saboda zaka ga musamman rigiman Jos ana yi ne tsakanin musulmi ko da wanda ba musulmi ba, musamman Kiristoci ake cewa ko. To na farko, dukan shugabannin addini ma gaba ɗaya ina kiransu su yi wa Allah, idan irin wannan abubuwan sun taso, a rage yi wa mabiya wa'azi mai kawo tunziri. Zan iya cewa da shugabannin addini da shugabannin al'umma sun ɗauki wannan salon, wallahi abubuwan duk da ake yanzu da an daina. Amma matsalar, idan aka samu irin wannan matsalar da rashin zaman lafiya, limamai a masallaci sai su zo suna yin maganganu tare da 'yan uwansu musulmai, wanda a cikinsu akwai za ka riƙa jin ƙanshin nuna ɗaukar fansa da jawaban da za su ƙara dasa ƙiyayya da rura wutar gaba ga musulmin da aka yi wa ta'addanci. The same abin da yake faruwa a coci, pastor pastor da reverends su ma abin da za su je su tara mabiyansu a coci, su ta faɗa musu cewa musulmai maƙiyanku ne, musulmai dama an koya musu ta'addanci, banda kashe mutane ba abin da ke cikin musulunci. Dan Allah, wannan approach ɗin zai kashe wutan nan ne? Ba zai kashe wutan nan ba. Mutum ne an kashe masa ɗan uwa, ya zo a matsayinka kai ne jagoran shi na addini, ka riƙa nuna masa dama wanda ya kashe maka ɗan uwan nan mugu ne, in ba ka yi maganin shi ba za ka zauna lafiya ba. Ta yaya gobe ba zai yi tunani yadda zai yi maganin ka ba? Ai abin da aka yi masa kenan a coci, abin da aka faɗa masa kenan a masallaci: ai Kiristocin nan in ba kun ga bayan su ba, in ba kun ga ƙarshen su ba, ba za ku zauna lafiya ba. Ai musulmin can in ba kun karkashe su ba, ba za ku zauna lafiya ba. Wannan khitab din, wannan approach din ya dace ga jagora? Bai dace ba. A lokacin da daman mutane suna haƙe da fushi, bai dace ba. Me ya dace su yi? Musulmi sai ya tuna wa ɗan uwan shi musulmi addininmu na Musulunci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya fara kiran mutane zuwa ga bautan Allah, ya fara isar musu da manzanci a Makka, duk wanda ya musulunta ba azabar da ba yi mar ba. Haka ne? Sai da aka yi shekara da shekaru ana azabtar da musulmai, addinin ma sai da ya koma abu yake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya lura da mutane kashi biyu ne a cikin musulmi. Akwai waɗanda suna da gata, sun musulunta, amma saboda gatancin su da wata dama da suke da ita a cikin gari, cutar wadda ake musu ba mai yawa ba ce. Akwai waɗanda ba su da gata, saboda sun musulunta dukansu ake mummunan duka, azaba ake musu mummunar azaba. To wani in ya jure, wani ba zai iya jurewa ba. Sai ya tara su ya ce, zan tura ku wata ƙasa da take da wani adalin sarki. A wannan ƙasar ba a zaluntar mutane. Kun san wace ƙasa ce? Habasha, wani yanki na Ethiopia da Eritrea a yanzu. Da sarkin Da 'yan ƙasar Kiristoci ne. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku tafi can, ku je ku zauna tare da su, ina ba ku garanti da assurance cewa a wannan ƙasar ba za a zalunce ku ba. Kuma wallahi haka aka yi. Suka tashi suka tafi. Mutanen Makka suka samu labari, yau ga musulmai a Habasha sun miƙe kafa, sun zama baƙin shugaban ƙasa, abinda suke so suke yi, ba tsangwama ba komai, cikin mutunci da girmamawa, suna addinin sa sake. Suka shirya delegate, suka tura wajen sarki shugaban ƙasan Habasha na lokacin, Najashi, cewa waɗannan mutanen ka ba mu su, mu maida su cikin danginsu, saboda kaji kaji kaji. Saboda adalci ya ce ba zan ɗauki maganar mutum ɗaya ba, a kirawo su. Aka kirawo su, suka zo. Kun san waɗannan? Eh, mun san su. Me tsakaninku da su? Ice ƴan uwanmu ne, amma muna zaune kara zube muna bautawa itace da gumaka, sai Allah ya tada mana wani babban haske, shine Annabi Muhammadu. Ya zo ya faɗa mana icce bai halicce mu ba, gunki bai halicce mu ba, gunki ba zai iya wa kanshi ma amfani ba, balle mana amfani. Gunki ba zai iya ture ma kanshi sharri ba ma, balle ya ture mana sharri. Dan haka wanda ya halicce mu shine Allah, wanda zai amfane mu shine Allah, wanda zai ije mana sharri shine Allah. Mu bar bauta ma gumaka, mu bauta wa Allah. Sai muka ga lalle wannan maganar ta Annabi Muhammadu gaskiya ne. Sai muka bi. Ƴan uwan nan namu suka ce sam, sai mun sake dawowa cikin bata, mun ci gaba da bautawa gumakan da mu muka sassaka da hannayenmu. To akan wannan shine suka tsangwame mu, suka yi ta mana azaba. Shine shugaban mu Annabi Muhammad ya turo mu wajenka. Najashi ya ce ku tafi, ya gaya wa kafiran ne, ya ce ku tafi, ba zan ba ku su ba. Ku kuma musulmi ku ci gaba da zaman ku a nan, duk abin da kuke so ku yi, ku bakin shugaban kasa ne, kuna cikin aminci. Kirista ne ke yin wannan magana. Har sun tafi su kafiran, sai wani ya koya musu dabara, ya ce ai ba addinin su ɗaya ba. Kaga shedanci na farko da aka fara ginawa na haɗa faɗan addini. Suka ce ai ba addinin su ɗaya ba, mu koma mu ziga shi akan addinin shi. Sai suka dawo suka ce, Your Excellency, mun yi mantuwa, akwai wani abu muhimmi da ya kamata ka sani. Kaga waɗannan mutanen masu sabon addinin nan, wallahi suna zagin addinin ka, suna zagin annabinka Annabi Isa. Kaga haɗin husuma ko? Kaji inda aka fara ƙulla sharri na haɗa musulmi da Kirista faɗa. To bari mu ga yayi magance matsalar. Cewa a kamo su kawai a karkashe, suna zagan mun annabi, ba haka yi ba. Sai ce a kirawo su. Aka kirawo su, suka zo su musulmi. Sai ce wa kafirai, ku maimaita abin da kuka faɗa a kansu, ga su gani. Sai suka kalle sarki suka ce, Your Excellency, mutanen nan suna zagin addininka, suna zagin annabinka, suna aibata shi, don haka kai ma kaka yarda da su. Ya kalli sahabbai ya ce, kun ji maganan su? Suka ce mun ji. Sai ce, to me za ku ce akai? Akwai Sayyidina Ja'far ibn Abi Talib, yayan Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Sai ce lalle kuwa muna da abun magana. Addinin mu da manzon Allah ya zo mana da shi, ya zo mana da littafin Alqur'ani. Lallai ba shakka a cikin Alqur'ani Allah ya ba mu labarin addininka da annabinka. Ya ce to bismillah, me Allah ya ce muku a cikin Alqur'ani? Sayyidina Jafaru ya ce, bismillahir rahmanir rahim, wa dhakur fil kitabi Maryam idh intabazat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaba fa arsalna ilayha ruhana fatamassala laha basharan sawiyya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya qala innama ana rasul rabbiki li ahaba laki ghulaman zakiyya. Yayi ta tafiya har ƙarshen kissa. Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya, dhalika Isa ibn Maryam qawlul haqqi alladhi fihi yamtarun, ma kana lillahi an yattakhiza min waladin subhana idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Yana ba da labarin tun daga farkon halittar Annabi Isa da Allah ya shi da uwa ba uba, har ya zama annabi, har zuwa ƙarshen rayuwar shi. Qur'ani ya gama labari sai ce, to wannan shine Isa original da nake gaya muku. Duk wanda ya zo muku da labarin Isa ba irin labarin nan ba, ƙarya ya gaya muku. Najashi yana kan dogon mimbarin shi ya sauko, ya faɗi ya yi sujjada, ya ɗauki wani tsinke ya ce, wallahi labarin da kuka bada a Qur'ani akan Isa bai bambanta da wanda ke hannunmu cikin Bible ba, daidai da wannan ɗan tsinken, ba daɗi ba ragi. Ya zama dalilin musulunta shi. Kaga yadda ake tolerating, tattaunawa ake. Abu na biyu, addinin Musulunci ya faɗa mana Alqur'ani yake ce: "Latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu Yahuda wal ladina ashraku wa latajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun." Allah ya yabi Kiristoci cewa sun fi kusa da musulmi wajen tausayawa da soyayya. So da haka ina kira ga duk malamin da zai zo ya aza wutar gaba a coci, ya haɗa Kiristoci faɗa da musulmi, mu musulmi ba mu ɗauki Kiristoci a abokan faɗa ba. Duk malamin da zai zo masallaci ya aza wutar gaba tsakanin Kiristoci da musulmi, ba addinin musulunci ya koya masa, domin abin da Allah ya ce mana, har ma ba Kirista kawai ba, ko mai wani addini: "La yanhakumullahu allazina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum wa an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim." Saboda haka abin da muke kira shugabanni su yi ƙoƙarin tattaunawa. Idan Allah ya haɗa al'umma zama tare masu addini daban-daban, to ƙoƙari ake yi a fahimci juna, a kiyaye wa kowa alhurmashi, dan a haɗu a gina ƙasa. Wannan shine abu na farko da manzan Allah ya fara yi a Madina. Da ya zo ya iske akwai Yahudawa, akwai har wanda ba musulmi ba, ba Yahudawa ba. Me yayi? Shine yasa Wasiqatul Madina ɗin nan. Duk ɗalibin tarihin musulunci ya san wannan. Menene Wasiqatul Madina? Shine ake cewa yarjejeniyar da annabi yayi da Yahudawan Madina da wanda ba musulmi ba, ba Yahudawa ba, da musulmi. Manzo Allah shine jagoran wannan yarjejeniyar. Abin da ke rubuce a ciki shine kuna da addinin ku, muna da addinin mu, amma ƙasa ta haɗa mu. Idan muka ce za mu kama faɗa tsakanin mu, za mu rusa ƙasar ne, za mu rusa kawunan mu ne. Addinin naku ba zai yi ba, namu ba zai yi ba. Amma je ka yi addinin ka cikin nutsuwa, ka fahimtar da ni me addinin ka yake nufi. Ni in yi nawa cikin nutsuwa, in fahimtar da kai me nawa addini yake nufi. In ka gamsu da nawa, ka zo ka yi. Amma ƙasa ta mu ce, kar mu bari wani daga waje, mu a cikin gida kar mu faɗa, kar mu bari wani na waje kuma ya zo ya ware wata jama'a daban ya ce su ne maƙiyan shi, zai kashe. Ƙarshe in ya kashe su zai dawo kan ɗayan ɓangaren. Don haka ƙasa tamu ne, mu haɗu mu yi gadin ƙasa. Ya zama wajibi yanzu al'ummar musulmi, musamman waɗanda suke zaune a yankunan Jos, su je su tambayi Kiristoci da musulmi menene Wasiƙatul Madina ta ƙunsa. Muna da buƙatar wannan a zamanin nan. Ƙasa haɗuwa ake a gina ta. Don haka wannan huɗubar jan hankali ne da kira, kuma wannan abun shekara da shekaru ana yin shi a Jos. Da Allah, an daina musulunci har yau? To an daina kiristanci har yau? Ba daina ba. Amma har yanzu da an yi bushi iska sai a je a yi ta kashe-kashe. Kuma I'm sorry to say, ban san yadda al'umma za su fahimci wannan magana da zan yi ba, amma dai zan faɗe ta ina mai imani da Allah, iyakar gaske da nesa zuwa gare ta kenan. In na yi kuskure ba laifi, a gyara muni. Wannan rigingimin da ake yi, kar mu yarda mu ce kawai wani ɓangare ɗaya ne masu laifi. Mu yarda kowa mai laifi ne a cikin wannan harkar. Ma'ana, kar mu ce Kiristoci ne kaɗai masu laifi a wannan harkar ko musulmi ne kaɗai masu laifi a wannan harkar. A'a, wallahi dukkan su kowa mai laifi ne, da musulmin da kiristan duk da suka sa hannunsu wannan rigingimun suka ki karewa, suke involving kawunan sa cikin wannan rigingimun, suke ƙara rura wuta wannan fitinar, wallahi dukkan su masu laifi ne. Hanya wahida guda ɗaya ta magance wannan shine kowa ya amsa laifin shi. Dan idan wata rana an ce musulmi ne suka fara tokalo fitinar, zaka iske kila jiya ko shekaran jiya kirista ne suka fara tokalowa. Amma dai dukanmu dai mun fahimci cewa wata gaba ce da aka zo aka dasa, kuma wasu suna nan suna zuba ma wutar fetur. Da ta kwanta sai su ƙara zuba mata fetur. A riƙa nuna maka idan baka ƙarar da musulmi a Jos ba, kai ba za ka yi nasara ba, za ka samu zaman lafiya ba. Ana nuna maka in baka ƙarar da kirista a Jos ba, kai ba za ka samu zaman lafiya ba. To ka isa ka ƙarar da wanda Allah bai niyya ƙarar da shi akan doron ƙasa ba? Allah ya ga dama ya haɗa zaman nan tare. Yanzu a Saudiya ana wannan? Musulmi ne. Yanzu in ka je Makka ko Madina, ba wanda ba musulmi ba. To amma Allah da ya aje can ya ce duka musulmi ne, ya je Isra'ila ya aje ya ce Yahudawa ne, ya je fadar Vatican ya aje ya ce Kiristoci ne, mu kuma sai ya ga dama da mashi'an shi sai ya haɗa mu, ga musulmi ga Kirista. A yankunan nan zaka iske a gida ɗaya uba ɗaya ya haifi ‘ya'ya, wani yana kiristanci, wani yana musulunci. Ka iske mata kirista, miji musulmi, ko ba a yi? Ga su nan muna ta kallo.
Allah ya ga dama ya yi haka. To, ka yi haƙuri. In kana da fasaha, ka ganar da ɗan uwanka mai ɗayan addinin falalan naka addinin. In ya gane, ya zo ku yi tare. In bai gane ba, ya je ya ci gaba da wancan, kai ka ci gaba da naka, shikenan. Amma dai ku haƙura ku zauna lafiya, wannan shine ci gaban ku. To, hanyoyi da ya kamata mu bi wajen magance wannan matsaloli, na farko a gurguje, a kiyaye yaɗa jita-jita, domin musamman yanzu zamanin social media, za ka ga abubuwan da ake yaɗawa na jita-jitan yana yin yawa. To, wannan yaɗa jita-jitan, sai a zo misali sai a nuna wa a yaɗa wani bidiyo, kamar yadda muka ga wani fasiki, fajiri, arne, wani Bayahude da ake yaɗa hoton shi, ya zo ya sa wasu gawawwaki gaba, yana nuna wani genocide ɗin da ake wa Kiristoci a Najeriya. Shi azzalimi macuci, wanda a cikin gawarwakin da ya sanya a gaban shi yake wannan bayani, akwai na musulmi an kashe su, amma ya haɗa har su ya ce duk Kiristoci ne a Najeriya, Kiristoci kawai ake kashewa, Allah ya isa tsakanin mu da shi. To, irin wannan jita-jitan in aka yada, sai ka iske bayan Allah ya isa ma, muna kira gwamnatoci dole su kama shi. Ba wai mun yi Allah ya isa mun wuce bane, dole ne wannan a kama shi da shi da ire-iren shi na ciki da na waje, a yi maganin su. Allah ya ba hukumomi ikon yin wannan. Irin wannan jita-jitar idan an yada, wani Kirista yana can kawai sai gamu da musulmi, sai ce, "Ai yan uwanku sun kashe mana yan uwa a Jos, ni ma bari in rama akan ka." Wannan shi ma wani gaba ne da muhimmiya ce, ya kamata mu kula da su. Dabbanci ne, ko musulmi yayi wannan ko Kirista yayi wannan, dabbanci ne. Kai, dabba ma ba za ta yi wannan abun ba. Kana nan Abuja, sai ka ji Kirista a Jos ya kashe musulmi, kawai sai ka haɗu da wani Kirista nan a Abuja, bai san hawa bai san sauka ba, sai ka mangare shi. In an magana sai ka ce, "Ai ɗan uwan shi ya kashe ɗan uwana a Jos." Wannan wani irin dabbanci ne? Ko kana Kirista, ka ji wani musulmi ya kashe Kirista a Jos, sai ka haɗu da wani musulmi yana Abuja, sai ka mangare shi. In an magana sai ka ce, "Ai ɗan uwan shi ne ya kashe ɗan uwana a Jos." Dabbanci ne. Ka san ƙaramin misalin shi? Ka je kasuwa, kasuwan dabbobi, sai ka yi fakin da mota, za ka siyo ragon layya. Motanka mai kyau mai tsada, kana ji da ita. Kana fitowa sai ka iske an kashe danja, an kashe fitila, an karci fenti. Ka tambaya, wannan abun me ya faru? Ce, wallahi wani rago ne an zo za a shiga da shi, sai ya kubce ya kawo mata karo. Ce to, sai ka dawo gida kana huci. Kana fakin sai ragon makocinka ya fito, sai ka make shi. Aka yi magana, ya aka ce dan uwan shi ne ya kashe mun danja a kasuwa. Akwai hankali? To, ko rago kai wa haka baka kyauta, balle dan adam. Ka buge ragon makocinka, an magana ka ce wa dan uwan shi ne ya kashe maka danja a kasuwa. Akwai hankali? To, shine fa abin da yake faruwa. Ai sun kashe mana yau, ai sai mun rama. Wallahi a daina wannan. Dabba ma ba za ta yi wannan abun ba. Bayan nan, duk hanyoyin da ake bi, hukumomi suke bi na zaman lafiya, riƙa ba hukumomi goyon baya. Misali, idan rigiman ta yi rigima, a ce an sa dokar ta ɓaci, dan Allah ka haƙura ka zauna a gida har a samu a shawo kan fitintunin, shikenan sai ka fito. A gurguje, na gaba bayan wannan, a lokaci ya ja sosai. To zan dai takaita, za a ji su a cikin na larabcin saboda yanayin lokaci. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونثني عليه الخير كله، ونعوذ بالله من الزلازل والفتن والاضطرابات الأمنية، ونسأله الأمن والأمان والإيمان والسلامة والإسلام ورغد العيش. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. نشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وبارك وسلم، وعلى آله الطيبين المطهرين وأصحابه الهداة المهتدين وأزواجه أمهات المؤمنين، وعلينا معهم يا رب العالمين، صلاة وسلاما دائمين متلازمين حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل التي هي رأس كل أمر، وإياكم والتعرض لأسباب الفتن. يقول الله تبارك وتعالى: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. فالفتنة إذا وقعت عمت، لا تفرق بين ظالم وبريء ولا بين صغير وكبير. والفتنة لا تخدم إلا أعداءنا، وبها تزداد الفرقة وتنهدم المجتمعات. واعلموا أن الفتنة تبدأ بسبب صغير، ثم تكبر بالشائعات، ثم تتحول إلى انتقام أعمى، وفي نهاية المطاف يندم الجميع بعد فوات الأوان، لأن كثيرا مما لا علاقة لهم بها تأذى، وأطفالا ونساء عاشوا الرعب بسببها. فيجب على الجميع درءها بضبط النفس وإيقاف لغة الكراهة وحماية الجيران مهما كانوا، وعدم الانجرار وراء دعوات الانتقام، لأن نار الفتنة مهما اشتعلت لا ينجو منها أحد. فلا تكونوا وقودها عباد الله، بل كونوا سببا في إطفائها. واعلموا أن الإسلام دين سلام وليس دين فوضى ولا سفك دماء، وكذلك سائر الأديان. ما من دين إلا وهو قائم على قوائم الأمن والسلام وحقن الدماء والتبشير، لا سيما النصرانية الذي هو أقرب الأديان إلى الإسلام والمسلمين مودة، كما قال تعالى: لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى، ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق، يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. وقد أرسل النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وفدا من أصحابه مهاجرين إلى أرض الحبشة لما اشتد بهم الآت في جوس خسائر من أنفس وأموال، قتل فيها الأبرياء بلا ذنب، وشردت الأسر بلا حق، وأهرقت البيوت والأموال بلا دليل، وعين متضررا قدر الطاقة. رابعا، التعاون مع من يسعى للأمن واحترام التعليمات الأمنية وإبلاغ عن الخطر بدل المشاركة فيه. خامسا، أن يكون خطاب زعماء الدين ورؤساء.